Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona, kashi na 21, wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne a channel ɗin nan tamu, sun danna mana subscribe tuntuni, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. Kamar yadda na yi tunani, maganar kuɗin jarabawa ba ta zo min da daɗi ba. Yadda baba ya rufe ido yana masifar shi ba shi da kuɗi, ina nema in tatike shi, abin ya bani mamaki. Tun bayan kuɗin school fees da ya turo min ₦10,000 ta sake haɗa ni da shi. Yanzu kusan wata na 2 kenan a Zaria, amma ba halin ɗaga baki in yi maganar kuɗi sai ya hau zagina. Ko provision yawanci yaya ne yake turo min, su kuwa kuɗin da yake turo min jifa-jifa da su nake amfani in sayi kayan buƙata. Bayan doguwar wayar da muka yi da shi a ranar Asabar kenan, ɗaki na koma na kwanta. Esther ta tafi weekend gidan kawunta, Maimuna kuma ba ta ma ɗakin tun jiya, babu wanda ya san inda ta tafi. Don haka ne kaɗai na kwana a ɗaki. Na yi lamo kan katifa cikin tunani iri-iri kala-kala, ban taɓa jin karatun gaba ɗaya ya fita daga kaina ba sai yau. A raina na raya wai da wanne ake so in ji ne, abu ne da bai taka kara ya karya ba, wanda na tabbata ya fi ƙarfin baba, amma kullum cikin jawa kan shi babu yake, kullum babu, kuma babun a kaina kaɗai take. Yawanci matsaloli irin haka idan suka taso dama sai dai in tuntuɓi yaya da maganar, idan ba ta fi ƙarfin shi ba ya magance ta, in kuma ta fi ƙarfinsa sai ya kai ya dangana da su malam. To ita kuwa rayuwa ba zai yiwu ta ci gaba a haka ba, ba zai yiwu a ce kai kullum cikin bani a baka a baka bani bani kake ba. Kowa ma dama zai gaji da irin wannan, sai dai idan na duba ta wani ɓangare sai in ga yaushe na cika bani bani kamar yadda baba ya ce. Tsakanina da shi kawai kuɗin hand out ne, sai abin da ya ga dama ya ɗan lafo min ciki kawai. Dama can yawanci hidima da ɗawainiya yayi ne yake yi. Idan aka samu ya biya school fees da ƙyar ya ɗau min provision, to sai fa yadda hali yayi, sai na sha matuƙar wahala ya kuma yasga ni yanda ya ga dama, sannan zai turo min na buƙatun yau da gobe. To magana gaskiya na gaji yanzu. Yanzu haka kwanciyar da na yi ina tunanin haɗa kayana nake in koma gida kawai, azabar ta isa haka. Sai kuma na ga idan ma na koma ni zan ƙwari kaina, babu wanda zai ji a jikinsa sai ni. Don haka na ci gaba da tunani ina laliban mafita. Na san mafita ɗaya ce kawai in faɗa yaya, amma gani nake kamar abin ya yi yawa. Shi shi kenan kullum cikin jin matsalata, kullum babu hutu. Ban tashi daga kwanciyar ba sai da aka kira sallah azahar. Ashe wani wahalallen bacci ne ya ɗauke ni, wani irin bacci mai ɗauke da wasu irin sakarkarin mafarki. Na tashi ina miƙa da amma. Maimakon ji gajiya ta tafi sai na ji kamar an ɗauko gajiyar duniya ne an ɗora min a ka. Hakanan na lallaɓa na watsa ruwa a jikina na ya ɗan yi min ƙarfi, sannan na zo na yi sallah. Ina cikin karatu Janan ta kira ni, roƙona ta dinga yi akan ni je mata weekend. Kai tsaye na ce mata a'a, ta dawo tana magiyar to in je in taya ta shan ruwa, nan ma na ce a'a. Ni dai tunda na samu na sa'a Allah ya taimake ni na baro gidan. Ai an wuce wajen. Ta gaji ta fushi ta ajiye wayar da yake ba a cikin yanayi mai daɗi nake ba. Ƙyale ta na yi nima yinin ranar haka na yi shi su koko can da yamma Wai sai ga Maryam. Mun gaisa da ita gari gari, wai ita in na shiga kasuwa in siyo mata sarƙa da 'yan kunne, idan ma na ga da halin takalmi in ƙaru. Na ji kamar in hau rusa mata ihu, na dai cije na ce mata to kawai, na ajiye wayar. Dole kanwar naki haka na dage na kira yaya zuwa ranar Talata, domin duk da inda na buga abubuwan babu sauƙi, babu wata mafita. Na zayyane shi mashi matsalar da muke ciki da baba. Yaya shiru yana tunani kafin daga baya ya ce zai kira shi sai ya yi mishi bayani. Na mishi godiya na ceto na kashe wayar. Allah ya taimake ni cikin satin aka turo mana kuɗin scholarship da aka saba bamu. Kuka ne kaɗai ban yi ba ranar saboda murna. Dama na yi karab bani da ko sisi. Haka kayayyakin da suka rage min duk sun tasamma ƙarewa. Yawanci idan aka turo min ina faɗa baba, amma wannan karan da yake a wuya nake ban faɗa mai ba, babu wanda ya ci labari. Kasuwa kawai na faɗa. Abu wasa-wasa tun ana yau azumi har gashi mun zo cikin tsakiyar shi. Ya samu ya shawo kan baba da ƙyar ya turo min kuɗin na je na biya. Allah ya taimake ni ba su kai ga rufewa ba. Abubuwa zuwa yanzu sun yi min sauƙi nesa ba kusa ba, ba kamar satin da ya gabata ba. Ban bar wannan abin ya dame ni ba ko kuma ya hana ni aikata abubuwan yau da gobe. Allah yakan jarabci bawan shi ta kowace irin hanya, za ta iya yiwuwa ta ƙanƙanin abu ko ta babba ko iyaye ko 'ya'ya ko cuta ko kuma sauran abubuwa. Na yarda hakan yana daga cikin jarabawa ta, don haka ban damu ba sosai. Fata na Allah ya bani ikon cinye ta, na san wata rana idan da rai hakan zai zamo tamkar ba a yi ba, don haka nake gode wa Allah a kullum kuma a koda yaushe. Jiya Bilal ya tafi Umara shi da Anti Amira, ba a tafi da Rahima ba saboda last year da ita aka je, cewar Janan. Bata ji daɗin hakan ba, saboda haka sai da suka ɗan yi rikici da yayan akan wai yana gwada mata rashin adalci kafin ya tafi. Bayan tafiyar ta shi kuma sai abin ya koma kan Janan. Tsangwamar yau daban ta jibi daban, wai kicin ma suke rufe mata a yanzu. Bayan da yayan zai tafi sai da ya cika kicin ɗin ya batse shi da duk wani kayan amfani. Na ce ta kira shi a waya ta gaya mishi mana. Ta ce wai ba ta son ta tunga ta da musu zaune tsaye. Na ce ai sai ki yi ta yi kawai. Sai ganinta ne da 1000 har guda 10, wai in ci yaya in yi siyayyar azumi. Abin ya bani mamaki matuƙa, na karɓa na godiya da yake ma hannuna da kuɗi. Cikin wannan satin wata ƙaramar kwangila da ya yi ta fito, cikin kuɗin da aka samu ne ni ma ya ɗan tsakuro min. Na haɗa da su waje guda na ajiye. Ban tasar musu haikan ba, na san a hankali a hankali idan na tattala za su daɗe min. Tun da ya Bilal ya yi tafiyar nan kusan kullum a nan wajena Janan take shan ruwa. Wasu lokutan ma sai mun gama sallar tarawih sannan take tafiya gida. Idan kuma Allah ya taimake ta Isar ya shigo ta nan wajejen sai ya ɗauke ta su tafi. Kasancewar ba wani dogon hutu za mu yi ba ya sa na yanke shawarar bin Janan Kaduna kawai in yi sallata a can. Don haka na lallaɓa Maryam ta karɓa min kayan sallar da aka bani. Atamfa da leshi da takalmi kala ɗaya ta bayar ta mota haya aka kamun na kai wajen ɗinki. Tunda ana saura kwana 5 mu yi tafiyar na kira baba na faɗa mishi, ya ce babu laifi, shi dama yaya da yake ya riga ya san Janan. Ita ma wasu lokutan idan muka samu hoto gajere muna zuwa Gashuwa da ita. Sannan idan Allah ya sa ya yo ta wajen Zaria ya biyo muna gaisawa suna haɗuwa da ita. Ya san ta sosai har su Umma, saboda haka ko da na faɗa mishi a can zan yi sallah cewa ya kan ma ya fi tunda ya fi kusa. Shi ma 5,000 ya turo min wai in samu ƙaramar atamfa in saya in ɗinka. Na mishi godiya sosai kuwa. Ranar da muka ɗauki azumi na 28 ranar muka wuce Kaduna sallah ta rage kwana 2 ko ɗaya kenan. Ita ma Umma daren ranar za ta dawo yayin da yaya Bilal kuma sai washe gari. Ranar sallah muka sha kwalliyarmu da safe muka bi yaran gida muka je idi. Jiya da daddare ba mu kwanta da wuri ba saboda hidimar abincin sallah.
Mun yi miyar taushe, aka soya nama, kaji har da su snacks. Da safe da za mu tafi idi muka bar 'yan aiki suna soya masa ta farar shinkafa, don haka muna dawowa aka fara rabon abinci gida-gida. Umma mace ce mai mutane sosai, saboda haka yinin ranar mutane, yara da manya, 'yan gida ko 'yan unguwa suna ta shige da fice kamar wata hidimar biki ko suna. Gidan su Janan babban gida ne. Alhaji Salisu Makarfi mahaifin su Janan babban mutum ne kuma ɗan dangi. Tsohon soja ne amma yanzu ya yi ritaya. Kafin ya auri Umma yana da mata wadda ta mutu ta bar manyan 'ya'ya maza har su huɗu. Bayan sun yi aure da Umma kuma ta haifi Janan, daga baya ne ya sake aurar Usaina babar su Harira da suke kira yaya. Mutum ne shi na mutane ya kuma riƙe zumunci sosai, shi yasa iyalan shi suka taso cike da zumunci da ƙauna ta 'yan uwantaka. Idan ka je gidan baka bambance ɗan gida da na waje, baka bambance ɗan ɗaki da ɗan ɗaki. Yawanci ɗiyan 'yan uwan shi a gidan suka girma, haka suka riski lokacin aure, wasu kuma tare da nashi ɗiyan suka yi makaranta, wanda shi yake biya musu kuɗin makarantar. Shi yasa kullum baka raba gidan da mutane. Samarin gidan da suka taso a gidan ko bayan da suka yi aure, wasu lokutan idan ka je gidan za a gansu ko a ƙofar gida ko kuma a cikin gidan ƙarƙashin ɗaya daga cikin bishiyoyin gidan suna hutawa ko suna hira. Da yake babban gida ne, akwai fat daban da aka ware wanda mazan gidan suke amfani da shi. Yau ma haka gidan ya wuni jama'a ta ko'ina, musamman yara jikoki. Muna ɗakin Umma da yammacin ranar, yawanci duk kowa ma a ɗakin ta yake. Ummar yara ma suke ce mata, yayin da suke kiran mahaifinsu baban yara. Na yi kwalliya cikin leshi da baba ya bani, Janan kuma atamfa ta saka. Mu kusan biyar ne a ɗakin, ni, Janan, Harira da Firdausi ɗiyan yaya, sai wata Umaima matar yayan Sanif. Ɗanta Shamsu yana kan cinyata yana wasa da motar roba. Ina taya shi. Hirarsu suke cikin raha, ni kam rabin hankalina yana ga hirar da suke yi. Rabi kuma yana kan tunani akan Muhammad. Ya ce min za su shiga can cikin wani ƙauye a Benin Fieldwork tun cikin azumi. Ya ce ba lallai mu dinga samun damar yin waya da shi ba. Amma fa yana min text kullum. Na yi tunanin za su samu su fito daga ƙauyen tun ba yau ba. Tun da yau sallah, amma shiru kake ji. Yau ko albarkacin text ɗin nashi ma ban gani ba. Tun safe nake zuba ido akan wayata da na ji ta yi ƙara. Sai in zabura in aure ta, a tunanina shine sai in ga wani ne daban. Wani lokacin har tsaki nake saki a kule. Na tura mishi text amma shiru, ba reply. Idan kuma na kira wayar shi sai in ji a kashe, jikina ya fara sanyi. Na yi kewar mutumin nan. Ina kan kewar shi. Sati 2 da muka yi ban yi waya da shi ba, ji nake kamar shekaru 2 ne. Ban san cewa na yi mugun sabo da shi ba sai daidai wannan lokacin. Janan ta taɓo ni, na sauri na kalle ta, ban san lokacin da Shamsu ya sauka daga jikina ba, sai yanzu na kula da cewa yana hannun mahaifiyar shi yanzu. Ta kalle ni cikin nuna damuwa da baki ta min alamar tambaya, lafiyar ki lau kuwa? Na saurin girgiza mata kai alamun babu komai. Na yi ƙoƙarin saka bakina cikin hirar da suke yi a kan samarin Harira, muna ta kwasar dariya. Amma fa lokaci zuwa lokaci idanuna na kan sauka akan wayata cikin fata. Umma ta shigo ɗakin cikin sauri, siya Hafiz su ne manya-manyan mazan gidan, shi ne na farko. Suna ce mashi babba saboda sunan mahaifin baban yara gare shi. Sai yaya Auwal, yaya Hanif da yaya Kabir. Janan ita ce take bi musu, sai Harira, Firdausu da kuma Auta Faisal, ƙanin Janan ne. Shekarun shi 11 yanzu. Ya je gidan yaya Hafiz hutun shi na sallah Abuja, shi ya sama ba ma da shi ba. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.